Alhaji Aminu Ado Bayero ya dakatar da duk wani shirye-shirye da ake yi a lokutan bukukuwan Sallah a shekarar 2025. An ɗauki matakin ne bayan shawarar da aka yi da hukumomin tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a a faɗin jihar Kano. Mai Martaban ya ce zaman lafiya da tsaron jama'a ya fi komai muhimmanci a wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubalen tsaro. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayar da umarnin dakatar da hawan sallah. Wannan mataki na zuwa ne sakamakon tattaunawa da hukumomin tsaro da kuma duba halin da ake ciki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Dimokuraɗiyya TV ta gano bayanin da Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi ne a cikin wani saƙo da shafin masarautar Kano ta wallafa a X. Dalilan dakatar da hawan sallah a Kano. Sakataren masarautar Kano ɓangaren Aminu Ado Bayero, Auwalu Abbas Sunusi, ya fitar da sanarwa kan dakatar da hawan sallar a Kano. A cewar sanarwar, Mai Martaba Aminu Ado ya ɗauki matakin ne domin tabbatar da zaman lafiya da gujewa duk wata barazana ga jama'a da kuma jihar Kano baki ɗaya. Masarautar ta ce duba da yadda al'amura ke tafiya da haɗarin da ya janyo mutuwar 'yan wasan Kano da shawarwarin hukumomin tsaro, an ga dacewar a dakatar da hawan sallah a bana. Aminu Ado ya ce tsaro da doka sun fi al'ada. Fadar masarautar ta bayyana cewa ana buƙatar jama'a su rungumi zaman lafiya da biyayya ga doka fiye da komai. Sanarwar ta ce doka da oda sun fi muhimmanci a halin yanzu fiye da al'adar haye-haye da ake yi a lokutan bukukuwan sallah. Mai Martaba Aminu Ado Bayero ya ce yana da kyau a kaucewa duk wani abu da zai iya kawo rashin zaman lafiya ko tayar da hankali. Sarki ya buƙaci a kula da yara a lokacin sallah. Mai Martaban ya buƙaci iyaye su kula da 'ya'yansu, sannan su guji shiga duk wata harkar da za ta iya janyo fitina ko tayar da hankalin jama'a. A cewar masarautar, doka da oda na cikin abubuwan da suka fi muhimmanci a rayuwar al'umma. Don haka ne sarki ya buƙaci a dakatar da duk wasu haye-haye har zuwa wani lokaci da za a ga ya dace. A ƙarshe, Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga ɗaukacin al'umma da su ci gaba da addu'a da godiya ga Allah, musamman lura da nasarorin da suke ci gaba da samu. A ɗaya gefen kuma, Sarki Sunusi ya fitar da sanarwa kan hawan sallah. A wani rahoton kun ji cewa Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu ya fitar da sanarwa kan hawan sallah a jihar Kano. Mai Martaba Sarkin ya umarci dukkan masu riƙe da sarauta da su shirya domin gudanar da hawan sallah a jihar. A ƙaramar sallar da ta gabata ma dai, sarkin ya fitar da sanarwa kan hawan sallah, amma daga baya 'yan sanda suka dakatar da bikin, wanda har ta kai a bayan sallar hukumar 'yan sanda ta gayyaci Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zuwa Abuja domin ya bayar da bahasi, sai dai kuma daga baya ta dakatar da wannan gayyata da ta yi masa.